Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya rufa muku asiri. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya ba ku ladan zama da kuka yi, kun gaji kuna sauraron muryan Allah, kuna sauraron wato kalamin Allah, kuna sauraron Alƙur'ani. Allah ya ba ku lada. Wanda kuke sauraron hadisin Annabi Muhammad, zama da kuka yi, Allah ya ba ku lada. Wanda suke rana, Allah ya ba ku haƙuri. Kai, ɗauki dabino ka raba mana na waje, a raba musu. Duk wanda ta fita karka bata. Hamza, ɗauko dabino kwali ɗaya ka raba ma na Madina, ka raba ma mutanen waje mata wanda suke ranan nan, a basu. In sun samu ka sake maimaitawa, ka je ka raba musu yanzu yanzu nan, saboda ɗalibai ne da suke zuwa wajen, ka gane ko? Ka ba su ko 3,000 ko 2,000 2,000. Ina ga tunda ba su da yawa, a ba su 3,000 3,000 ko biyar biyar ne. Za su gobe a waje, insha Allah zan cika muku alkawari, a waje gobe za a raba. Yanayin inda na kalla shine abin da za a ba su. Allah ya muku albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya zurwa mana asiri duniya da lahira. Abin da muka yi daidai, Allah ba mu ladan shi. Kurkuren da muka yi, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ka yafe mana. Wanda muka kwale su, muka zage su, Allah ya yafe mana. Wanda muka kyare su, muka harare su, Allah ya yafe mana. Mu ma ku yafe mana. Na yafe muku, ni kuma ku yafe mini. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Arama Musa inda ya ce shi ma ku yafe mishi. Arama Ismail ya ce shi ma ku yafe mishi. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Allah ya yafe muku gaba ɗaya. Followers, ku yafe mana, mun yafe muku, kuma ku yafe mana. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Manyan baki da suka zo, Allah ya muku albarka. Allah ya komar da ku gida lafiya. Rabbana ghfir lana wa akhiru da'wana.
اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان.
Ba lokaci. Ba lokaci.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.